أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن جراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل من ختومي الحاتم الخاتم أبو العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلتي أبو إسحاق أباي برهم إنياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب أسرار رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن أبو الكنسوسي وأم الخير الكاكاكين فايدة الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: ما آتاكم الرسول فخذوه، ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. القائل: من كفر مسلما فهو كافر. القائل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, masu daraja, masu girma a wannan shafi mai albarka, shafin masoya Sarki Zaki MKK Amurka. A masu kallonmu da masu saurare, kamar sai gani, mun sa title ɗin karatu cewa shin musuluncin Ibn Taymiyyah ya inganta a gurin malamai? Ma'ana malaman Ahlus Sunna sun yadda Ibn Taymiyyah musulmi ne saboda aƙidunsa? Insha Allah tabaraka ta'ala za mu kawo su kowanne da dalili, kuma kowane malami maganarsa za mu kawo a littafinsa. Ibn Taymiyyah kafirun bi itiqadi, Ibn Taymiyyah kafirun bi shahadati ulama ahli sunna. Ibn Taymiyyah kafiri ne da shaidan malaman ahlus sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace wa amma ba'd wa ba'du kai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kafara musliman fa huwa kafirun. Duk mutumin da ya kafirta musulmi to shine kafirin. Wani mutumin, duk wani mutumin, kowane mutumin da ya kafirta musulmi, ya kalli musulmi ya ce wa musulmi kafiri, to wanda ya faɗi kalman kafirci akan musulmi shine kafirin, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kama kharaja al-kabir an-nasibiyya Ibn Taymiyyah bi takfir al-shi'a, kama yadda ya fitar da girman nasibancin Ibn Taymiyyah inda yake kafirta shi'a wa kathir min farq al-islami, da kuma da yawa daga cikin firak na musulunci na musulmai, Ibn Taymiyyah ya kafirta su bi itiqadihi, Huwa muslimun wa huwa al-muslimu al-wahid. Shi Ibn Taymiyyah ya ce shi kaɗai ne musulmi, saboda itikadin da ya cewa shi kaɗai ne musulmi, wal baqi sauran, wal baqi su kuma sauran musulmai kuffar, dukansu kafirai ne. Faradda alaihi hadisu Rasulullah sallama, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya masa raddi akan wannan maganan nasa, wanda Annabi sallallahu alaihi ke cewa bi anna man kafara musliman, bi anna man yukaffiru muslim, duk mutum da yake kafirta musulmi, fa huwa kafirun, shine kafirin. Waja takfirihi ala lisani jami'il mazahibi as-sunniya. Kafirtar da Ibn Taymiyyah ya tabbata, ya zo a cikin littattafai, akan littattafan mazahib, dukkan jami'il mazahib, dukkan masaba na sunna, na ahlus sunna sun kawo cewa Ibn Taymiyyah shine ya zama kafiri. Ma'ana Ibn Taymiyyah kafiri ne, ba musulmi ba ne. Idan an ce ba musulmi ba ne, ba wai a'a daman asalinsa ba musulmi ba ne, a'a, a musulunci aka haife shi, ya tashi a musulunci, ya fara karatu a musulunci, da ya zo ya fitar da ra'ayinsa da aƙidansa, sai ya ce kowa kafiri ne, shi kaɗai ne musulmi, kamar yadda 'yan izalan yanzu suke yi. Sun ce kowa ba musulmi ne, su kaɗai ne musulmai. Shin maganar 'yan izala kowa ba musulmai ne, su kaɗai ne musulmai, akwai tana da asali, tana da asali. Ina asalinta? Shine maraji ɗinsu Ibn Taymiyyah. Littafi na farko da zan kafa dalili da shi, ba ni nace Ibn Taymiyyah kafiri ba ne, a'a, malaman duniyan musulunci ne. Kar ɗan izala ka ji haushi kai ta ƙullata na a ranka. A'a, zan gaya maka malamai da suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne, zan gaya maka littafi da suka tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah kafiri ne. Ka duba Saiful Jabbar Al-Maslul ala Ada'il Abrar. Saiful Jabbar sun littafin kenan, Al-Maslul ala Ada'il Abrar, shafi na 42. Yace Ash-Shaqiyyu Ibn Taymiyyah a jama'a ulama asrihi ala dalalihi wa habsihi. Yace Shaqi Ibn Taymiyyah shaqi ne, in ji malamin. Yace a jama'ar ulama, malamai sun yi ijma'i, ulama asrihi, malaman zamaninsa, malaman da suka yi zamani da Ibn Taymiyyah sun yi ijma'i ala dalalihi, akan batarsa, wa habsihi, da kuma kulle shi, ɗaure Ibn Taymiyyah. Saboda malamai na zamaninsa, ba na yanzu ba, malaman zamaninsa su ne suka ce Ibn Taymiyyah ɓatacce ne, kuma sun ijma'i cewa Ibn Taymiyyah a kulle shi kuma a ɗaure shi. Kuma kamar in ba a manta ba, Ibn Taymiyyah kowa ya sani a gidan kurkuku ya mutu, saboda aqidarsa, aqidarsul fasida, wanda ta kowa ba musulmi ne, shi kaɗai ne musulmi. Ban sani ba, idan ya ce kowa ba musulmi ba ne tun zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba shi ba da yake bin aqidansa to ba musulmi ne a gurin Ibn Taymiyyah. To haka shi yasa kake ganin izala suke Boko Haram, duk wanda baya Boko Haram to kashe shi za su yi, saboda ba musulmi ba ne a gurinsu. Sannan shi yasa dukkan Wahabiyawa da yan izala suka yadda da cewa dukkan wanda baya aqidar su to ba musulmi ba ne. Yanzu maganar da ake yi, muna so ku zo ku kwaci Ibn Taymiyyah, ku tabbatar Ibn Taymiyyah wa musulmi ne ba. Ba maganar aqidarsa ko karantarwarsa ko ra'ayinsa ko littafansa ko iliminsa, a'a, shin musulmi ne? A tabbatar mana da shi. Wannan littafi na farko kenan. Sannan mu koma
Lokacin da ka buƙaci wannan nan ka kawai ka
Akwai littafi Tadahirul Fawaid min Dansil Itiqad Sheikh al-Muti'i al-Hanafi min ulama al-Azhar. Tadahirul Fuad, littafin al-Sheikh Muti al-Hanafi daga cikin malaman Azhar, ya kawo maganan cewa Ibn Taymiyyah bai gushe ba yana kafirta musulmai, kuma shi ma musuluncinsa bai inganta ba. A shafi na 10 yana cewa: wala ya zalu Ibn Taymiyyah yatbi'u al-akabira hatta tamla'a alayhi ahlu asrihi fa fasaqu wa badda'uhu. Yace Ibn Taymiyyah bai gushe ba yana bibiyan manya-manyan bayan Allah, malamai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, yana ɓata su. Yace hatta tamla'a alaihi ahli asrihi, sai da mutanen zamanin suka haɗu gaba da fasaku, suka ce Ibn Taymiyyah fasiki ne, wa badda'uhu, suka ce Ibn Taymiyyah dan bid'a ne, bal kafaru, ya ce bari ma kawai sun kafirta, sun ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Kathiru minhu, mafi yawa daga cikin malaman, ma'ana majority cikin malaman sun ce Ibn Taymiyyah na zamaninsa, ana maganar malaman zamaninsa ne, ba almajiran da suka biyo ra'ayinsa ba, malamai wani suka kasance malaman Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya, ba na da'awa ba, suka ce mafi yawan sun ce Ibn Taymiyyah ma kafiri ne. Wasu masu sauƙi sauƙi suka ce dan bidiya ne, wasu suka ce a fasiki ne, wasu suka ce a munafiki ne. Haka su faɗawa Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan mutum ya duba Tadhirul Fuadi min Dansil Itiqad. Sannan abu na gaba shine ka duba Mura'atul Jinan na Imam Shafi, ya ce wa qad nudiya bi Damashqa wa ghairiha. Ibn Taymiyyah yayi kira a Damashqa da wata ƙasa ba iya Damashqa ba. Man kana ala aqidati Ibn Taymiyyah, shi wannan malami kine ya ce duk wanda yake kan wa qad nudiya, hakika an yi kira bi Damashqa, Damashqa wa ghairiha, da wasu ƙasashe da wanda ba Damashqa ba. Man kana ala aqidati Ibn Taymiyyah, duk wanda yake kan aqidan Ibn Taymiyyah, halla maluhu wa damuhu, halla maluhu wa damuhu, to da jininsa da dukiyarsa ya halatta, ma'ana sun fita musulunci, a kashe su kawai. Ya kawo wannan magana a fasali a shafi a juzu'i na 4, shafi na 240. Ban na faɗa ba, ka duba Mura'atul Jinan li Imam Shafi'i. Sannan littafi na biyar, littafi na biyar shine littafin Shawahidul Haq, Shawahidul Haq na Imam al-Hanbali, na Imam na Nabhani, lin Nabhani. Ya kawo mana magana zan kawo yanzu a shafi na 177, yake cewa rafada majmu'atan min ulama al-mazahib al-mukhtalifa ara'ahu wa mu'taqidatuhu. Mathalan, ya ce malamai na mazahib dukkansu gaba ɗaya mabambanta, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya, dukkansu sun haɗu sun yi maganganu akan Ibn Taymiyya mabambanta. Yace masalan, kan misalin Imamu Abu Hayyana, akwai Imamu Abu Hayyana, yace imanin Ibn Taymiyya, musulunci Ibn Taymiyya bai inganta ba. Akwai kuma Imamu Izzuddin Ibn Jama'ata, shi ma ya tafi akan Ibn Taymiyya musuluncinsa bai inganta ba.
Akwai Aliyu al-Qari al-Hanafi, Aliyu al-Qari al-Hanafi, shi ma yana tare da malamai akan warware musulunci Ibn Taymiyyah. Akwai Shihabuddin al-Khafaji al-Hanafi, shi kuma da masaban Hanafiya ne, shi ma yayi magana akan cewa Ibn Taymiyyah musulunci su ba inganta ba. Akwai Imam Muhammadu Zarqani al-Maliki, shi ma ya ce Ibn Taymiyyah bai inganta ba, amma yadda da musuluncinsa. Sannan akwai Imamu Kamaluddin Zamlakani Az-Zamlakani Al-Maliki Ash-Shafi'i, Zamlakani Ash-Shafi'i kai, afwan, Imamu Kamaluddin Zamlakani Ash-Shafi'i, shi ma da masaban Shafi'iyya ne, shi ma an yi ijma'i da shi akan aqidan Ibn Taymiyyah. Akwai Imamu Taqiyuddin Sibqi, akwai Taqiyuddin As-Sibqi Ash-Shafi'i, shi da masaban Shafi'iyya ne, shi ma yace baya tare da Ibn Taymiyyah. Akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, shi ma da masaban Shafi'iyya ne. Sannan akwai Imamu Abdur Ra'uf Al-Munawi Ash-Shafi'i. Sannan akwai Ash-Sheikh Mustafa Al-Hanbali, Mustafa Al-Hanbali Ad-Damashqi. Sannan akwai Imamu Shahabuddin Ahmad bin Hajar Al-Makki Ash-Shafi'i. Sun ce dukkan su da magana tauhidin Ibn Taymiyyah, sannan bai su yadda da cewa Ibn Taymiyyah musulunci sama inganta ba, saboda yadda Ibn Taymiyyah ke kafirta musulmi, kamar yadda 'yan izala suke a yanzu haka. Dukkan musulmin da ba ɗan izala ba to ba musulmi bane a gurinsu. In sun ce ba haka bane, to su daina bin su kulle masallatansu, su dawo masallatan musulmai na farko. Kawai shine magana, ba wani magana a kaza kaza, a ƙarya ne. In kun yadda kowa musulmi, to kulle shagunanku, ku dawo masallatan farko, saboda business center ne, gurin neman kuɗi ne, kowa ya sani. Sai dai mutumin da baya yawo, bai san kuma izala ba, bai san wahabiyanci ba, kila shi a garinsu kawai mutum abu ɗaya suka sani, yan ɗariƙa ne su ko yan gargajiya ne su ko wani abu makamancin haka. Amma idan ba haka ba, to baka san izala ba kawai. Idan an zo ana magana akan illar izala, kai shiru kawai. Abinda ka sani ka gani ka yadda ka ɗauka, abinda baka yadda ba shikenan, karkace kuma babu. Saboda izalan Najeriya na Najeriya nan yanzu kowa ya sani, mu a garinmu aka yi kwanta aka kinkishe ta a Ramfam Studio, aka je aka lonca ta. Saboda dukkan wanda ya zo yana hayanin izala kallon shi ake yi kawai. Saboda haka ya kamata musulmai su gane illar da ke tare da aƙidan Ibn Taymiyyah da mabiyansa. Sannan abu na gaba shine akwai littafi, akwai maganganun malamai. Littafi na biyar shine Fadlul Zakirina wa Raddi alal Munkirina na Abdul Ganiyul Hammadi Hammadata. Yace inna shaykhahum Ibn Taymiyyah, yace shaykhin su Ibn Taymiyyah, shehin Wahabiyawa, qala anhu allamatu zamanihi al-Alauddin al-Bukhari. Malamai, jigajigan malamai na zamaninsa. Wannan ba wai ana magana yan baya baya bane, a'a, wanda suka san Ibn Taymiyyah, suka san tashi, suka san level ɗin karatunsa, su ba suke magana akan sa, ba ni da kai ba, ko wanka ko babanka ko malaminka, a'a, malaman zamaninsa. Yace anna Ibn Taymiyyah kafirun.
Alauddin Al-Bukhari ya ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Ban na faɗa ba, malamai da suka yi rayuwa da shi a zamaninsa su ne suke faɗa halayensa, su suka shi kuma kama daman ƙa'idan adalci kenan. Wanda suka yi zamani da kai, suka san ka, suka san aƙidanka, suka san karatunka, suka san tashinka, suka san ra'ayinka da irin mu'amalanka gaba ɗaya da kake da al'umma, su yi kamar su ba da shaida a kanka. Ba wanda suka zo a baya ba, ba su san ka ba, ba su san yaya kai rayuwa ba, mu'amalanka, iya littafanka kawai suka samu suka hau kai. To malaman zamanin suka ce Alauddin al-Bukhari al-Hanafi ya ce Ibn Taymiyyah ma kafiri ne. Allah ya kiyaye mu. Sannan akwai kama qalahu allamatu zamanihi Zainuddin al-Hanbali. Malaman zamaninsa akwai Zainuddin al-Hanbali, ya ce annahu ya atiki da kufr Ibn Taymiyyah, ya itikadin kafircin Ibn Taymiyyah, ya ce Ibn Taymiyyah kafiri ne, ba da bakina ba. Wa yaqulu anna Imam Subki ma'azurun bi takfir Ibn Taymiyyah, ya ce Imam Subki da yake kafirta Ibn Taymiyyah ai ya kamata a masa uzuri. Saboda me? Saboda shi ya san waye Ibn Taymiyyah. Su kafin su hango illan Ibn Taymiyyah ne. Da suka gano illan aqidan Ibn Taymiyyah da suka ce to ai Imam Subki a masa uzuri. Su kai yanzu ma Ibn Taymiyyah kafiri ne a gurinsu. Saboda haka Imam Subki da kafirta Ibn Taymiyyah yana da dalili, yana da hujja, yana da gaskiya, gaskiya ne a masa uzuri akan abin, saboda ya san waye Ibn Taymiyyah. Yace Ibn Taymiyyah li'annahu kafara ummatul muslimina, ya ce saboda Ibn Taymiyyah ya kafarta dukkan al'umma musulmi gaba ɗaya. Har sahabbai Ibn Taymiyyah bai bari ba, har sahabbai sai da Ibn Taymiyyah ya ce kafirai ne, ba musulmai ba ne. Sayyidina Abubakar Ibn Taymiyyah ya kama sunansa ya ce musuluncin Sayyidina Abubakar bai inganta ba. Sayyidina Abubakar ya musulunta ya tsufa. Na karanta mana a shafin Muhammadu Awwalu Zaki TV Jos. Na karanta mana shi. Saboda ka Ibn Taymiyyah ya ce dukkan musulmi ba musulmi ba ne. Saboda haka ya kamata a gane illarsa, illar littafansa, illan karantarwansa, mabiyansa muke ƙoƙarin Allah ya ceto su su bar wannan aƙidan fasida. Mu ba wallahi inda yin izala za su gane da wahabiyawa ba su da masoya a duniya sama da mu. Ya kamata su dinga godiya ne, ba su dinga cewa ba haka ba ne. Mu muna karanta abu a littafi ne, ba muna faɗa da molonka ba ne, ba shaci faɗi muke ba. A'a, ga littafi an baka, ka je ka karanta, in ka karanta ka ga babu, ba haka ba ne, sai ka ce ba haka ba ne, mu kuma za mu fito mu nuna maka shi, gashi muna baka har da shafi. Duk da yanzu sun gano cewa mutane sun gano su, sai suna cirowa, suna cire maganganun da malamai suka yi akan suna yin sabon bugu. Jahilai ba su da cewa malamanmu ne suka karanta da su ba. Ai hauka ne wannan. Saboda haka Ibn Taymiyyah ce dukkan musulmi ba musulmi ba ne, shi kaɗai ne musulmi. Dukkan wanda baya bin aqidansa to ba musulmi ba ne. To Ibn Taymiyyah ya kafirta dukkan al'umman annabi gaba ɗaya, har annabi ma bai bari ba. Saboda mun tabbatar dai babu wani annabi bayan manzon Allah. Ko da yake akwai wanda ya ce Ibn Taymiyyah ma ya fi manzon Allah, saboda annabi sallallahu alaihi yana kuskure, Ibn Taymiyyah baya kuskure. Bidiyon yana nan yana yawo a social media, kowa ya sani.
Yace Ibn Taymiyyah li'annahu kafara ummatul muslimina, saboda Ibn Taymiyyah ya kafirta dukkan musulmai gaba ɗaya. Yace dukkan musulmai kafirai ne, inji Ibn Taymiyyah. Ka duba littafi Fadlu Dhakirina wa Raddu alal Munkirina li Abdul Ghani al-Hammadata, shafi na 23, shafi na 23. Mutum in ya isa ya ce ga littafi a gabansa ya buɗe bai gani ba mana. Shikenan, malaman duniya sun tabbatar Ibn Taymiyyah aqidarsa aqidan kafirci ne, saboda hadisin Annabi. Kuma babu dissan da muke muku yin izala, wallahi tallahi duk kiyayyen mu da Ibn Taymiyyah, mu ba ma kin Ibn Taymiyyah ko wani system, duk kiyayyen mu da muke masa, wallahi ba za mu gaskata Ibn Taymiyyah mu karyata Annabi Muhammad ba. Duk da za mu ku yin izala, wallahi ba za mu so ku mu karyata manzon Allah ba. Annabi Muhammad fa ya ce man kana li akihi ya kafirin faqad ba ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce wa ɗan uwansa musulmi kai kafiri ne, to tabbas ɗinsa ya zama kafiri. In wanda aka gaya wa kalmar ba kafiri ba ne, to ta dawo kan wanda ya faɗa. Saboda Ibn Taymiyyah ba musulmi ba ne a gurin malamai, kafiri ne, saboda ya kafirta dukkan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Ya kafirta malaman zamaninsa, ya kafirta duk wanda bai bi aqidansa ba wanda zai biyo baya, sannan wanda suka zo kafin shi, suka wuce kafin shi, suka shuɗe kafin shi, duk ba musulmai ba ne, kafirai ne. Har sai da Ibn Taymiyyah ya kai yana kama sunan sahabbai yana kafirta su, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya san wannan. Yace inna Ababakar aslama shaykhan, Sayyidina Abubakar ya musulunta yana tsoho, la yadri ma yaqul, bai ma san me yake faɗa ba, saboda haka tauhidinsa bai inganta ba. Yace inna aliyan aslama huwa sabiyun wal islamu sabiyu la yasihhu. Kaji dan gidansu, wai Sayyidina Aliyu ya musulunta yana yaro, kuma musuluncin yaro baya inganta. Ko ina ya bar kullum mauludin yuladu la fitratul islami, ban san ina Ibn Taymiyyah ya bar shi. Kullu mauludin yuladu la fitratul islami, dukkan ai wanda dan da aka haifa an haife shi ne a musulmi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah kuma ya ce a'a, musuluncin Sayyidina Ali ma bai inganta ba. Kai bal ma Ibn Taymiyyah sai da ya kai da cewa Sayyidina Aliyu ma shi kan ma bai san Annabi Muhammadu ba, bai fahimci wani abu da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyau ba. Wannan irin aqidan Ibn Taymiyyah din malam shine fa malamai suka ce to da wannan aqidan nasa ya fita a musulunci, ba musulmi ba ne. Saboda haka ka duba wannan littafin a shafi na 23. Sannan bayan shi qala ulama ul mazahib, malaman mazhaba ya ce anna Ibn Taymiyyah zindiqun, suka ce Ibn Taymiyyah zindiki ne. Ibn Taymiyyah ba ma maganar musulmi ba ne, a'a zindiki ne Ibn Taymiyyah. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya kara masa yadda ya ce inna Ibn Taymiyyah abdun khazalahu Allah, ya ce Ibn Taymiyyah bawa ne wanda Allah ya tabar da shi. Ibn Taymiyyah Allah ya tabar da shi, taɓaɓɓe irin Ibn Taymiyyah babu, inji Ibn Hajar, ba inji Muhammad Awwal Zaki Jos ba. Ku dinga ganewa in izala, ba ni nake kirkiran magana ina faɗa ba, ba ne na hakaito wannan karatun da littattafan, ba ni na buga su ba wallahi. A malaman duniyar musulunci ne suka tabbatar da aqidan Ibn Taymiyyah, aqidatul fasida. Saboda haka Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar ya ce Ibn Taymiyyah taɓaɓɓe ne, wa adallahu kuma azal menene khazalahu Allah, Allah tabaraka ya tabar da Ibn Taymiyyah, wa adallahu kuma Allah ya batar da Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah batacce ne, wa a'mahu kuma ya makantar da shi, Allah ya makantar da Ibn Taymiyyah, ya batar da shi, ya kurumtar da shi.
Wa azallahu, sannan ya kaskanta shi, in ji Ibn Hajar. Ibn Hajar ya ce Ibn Taymiyya taɓaɓɓe ne, ɓatacce ne, makaho ne, kurma ne, kai ƙasƙantacce ne. To yanzu ku ‘yan izala ɓatacce kuke bi, makaho da baya gani, summun bukumun ummun fahum la yarji'un, aw ka sabina sama fi zulmatin wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim. Khazalamat wallahu muhitun bil kafirin. Saboda haka abin da Ibn Hajar ya faɗa kan Ibn Taymiyyah kenan. Wa qala al ulama'u, malamai suka ce anna Ibn Taymiyyah taba'a madhhab al khawarij. Ibn Taymiyyah yana bin mazhaban khawarijawa ne fi takfir sahaba, akan kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yana bin wato mazhaban khawarijawa su ne masu zagin sahabban manzon Allah. To Ibn Taymiyyah ba khawarije ne. In aka ce ka nuno khawarij a yanzu, kana ganin ɗan izala ka ce gashi can, kana killara ido da ɗan izala ka ce ga khawarijawa can, in ji malaman musulunci, kuma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama birjib akan cewa in izala khawarijawa ne, saboda karantarwansu da aƙidansu da cin amanan Allah da cin amanan manzon sama da kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya na khawarijawa, abin da Ibn Taymiyyah yake yi kenan, kuma haka almajiransa, haka almajiransa. Yace wa qala ulama, malamai suka ce anna Ibn Taymiyyah, lalle Ibn Taymiyyah taba mazhabal khawarij, yana bin mazhaban khawarijawa fi takfir sahabati, a gurin kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba khawarije ne, ɗan izala, bataimi, ɗan wahabiyya, ɗan albaniya, ɗan bimbasiya, ɗan gumiya, dukkansu gaba ɗaya, billahi da ‘yan ikhwan, sabon aƙidan Profesan Kano go shugabanta na Najeriya ke, ‘yan ikhwan, Profesa mai wanda yake rikici da malaminsa. Malami ya ce, malaminsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bikin maulidin manzan sallama ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Ya tabbatar, ya ƙarfafa, ya ce ga malamin su ma, babban gungumen su, wanda sun fi ɗaukan maganarsa akan maganar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar, ya ce ba bid'a ba, bid'a ne, bid'a ne, amma kuma wanda ya zai samu lada na soyayyar manzon sallama. Shi kuma ya zo ya ƙaryata malaminsa a bainan jama'a a duniya a wannan shekarar, kowa ya sani. Wanda da muka fara warware shi sai da ya kira ya ce dan Allah dan annaba a tsage tauta, a yi haƙuri, a ɗaga mashi kafa haka. Saboda haka Ibn Taymiyyah, malamai suka ce Ibn Taymiyyah ba khawariji ne, mai aqidan zagin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Wa qala al-a'imma al-huffaz, cikin manya-manyan a'imma na huffaz na hadisi, wannan malaman mazahib ne suka yi maganar sa can baya, malaman mazahib, ai afwan, malaman hadisi suka ce anna Ibn Taymiyyah huffaz. Idan aka ce hafiz, duk ɗalibin hadisi ya san ma'ana me ake kira da nufi, me ake nufi da hafiz. Saboda haka suka ce anna Ibn Taymiyyah min khawarij, ya ce Ibn Taymiyyah na cikin, suka ce Ibn Taymiyyah na cikin khawarijawa, kadhaban, Ibn Taymiyyah maƙaryaci ne, asharrun uffaqin, asharrun urida. Allah yana faɗa a Qur'ani, yana faɗa, yana magana akan illan Irin aqidansa Ibn Taymiyyah. Yace to a sharrun uffaqin Ibn Taymiyyah mai sharri ne, ba mai sharri kamar Ibn Taymiyyah, sharrinsa na da yawa. Ka duba Fadlul Zakirina na Abdul Ganiyu Hamadata, za ka samu wannan maganan da malaman mashaba da malaman hadisi abinda suka ce aka Ibn Taymiyyah. Sannan abu na tara shine akwai littafi a tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa salihin na Abi Hamidu Al-Marzuq Ash-Shami, ya kawo a cikin littafinsa at-tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa salihin, yake cewa inni nazartu fi kalami hadha al-khabith Ibn Taymiyyah, yace ni nayi tsinkaya, nayi nazari a cikin maganan mu, wannan magana mummuna na wannan mummunan mugun mutumin Ibn Taymiyyah, ce ɗaya ne allazi fi qalbihi maradun, wanda a cikin zuciyarsa akwai ciwo, dukkan maganganunsa yana sabawa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abi Hamidu Al-Marzuq ya kawo a cikin littafinsa At-Tawassulu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Salihin a shafi na 211 da 16, afwan, 216. Sannan har yanzu ka duba littafin da Abdullahi Al-Ghumari, littafi na 10 kenan, Abdullahi Al-Ghumari Al-Magharibi ya rubuta hamish na littafinsa da yake raddi a raddi alal Albani, wanda yake raddi akan Albani ɗan ƙasan Albania, Albani Bature. Yake cewa wa kan zakara Abu Abdullahi Alauddin al-Bukhari al-Ajami al-Hanafi, yace Abu Abdullah Alauddin al-Bukhari al-Ajami al-Hanafi, wanda ya koma ga Allah tabaraka ta'ala hijira na da ƙarni 841, ba kwana-kwanan nan ba fa. Wannan malamin ya zo duniya har ya rasu, Shehu Tijjani ma bai zo duniya ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Wanda ya yi wafati hijira da shekara 841, ya ce anna man atlaqa ala Ibn Taymiyyah Shaykh al-Islam fa huwa bi hadha itlaq kafirun. Duk wanda yayi tsinkayen cewa Ibn Taymiyyah ya ɗauke shi a matsayin shehun musulunci, ya ce wa Ibn Taymiyyah Shaykh al-Islam, ya ce fa huwa bi hadha al-itlaq kafirun, da wannan itlaqin nasa akan Ibn Taymiyyah ya zama kafiri. Abdullahi al-Ghumari ya ce ma'anan wannan malamin Abu Abdullahi Alauddin al-Bukhari, abin da yake nufi wa muradu bizalika, muradi da yake akan haka, kaga littafi na 12 kenan. Yace wa muraduhu, muradinsa abin da yake nufi bizalika da wannan maganan, man alima bi kalimatil kufriyya, wanda ya san zantuttuka na kafirci na Ibn Taymiyyah wa i'tiqadatihi ad-dala, da itiqadin Ibn Taymiyyah batacciyan itiqadi, bataccen itiqadi, Wa ma'a zalika, tare da ya san kafircin Ibn Taymiyya, ya san kuma batan Ibn Taymiyya akan itikadinsa, wa ma'a zalika, tare da haka, wasafahu bi hadha laqab, sannan ya siffanta Ibn Taymiyya da wannan laƙabin cewa shi Sheikhul Islam ne, to wannan ya fita a musulunci. Ya kawo a cikin Addau'ul Lam'i a sifili na 9, shafi na 292. In Izala, ba ni na rubuta ba fa. Almajiran Ibn Taymiyya, wallahi ba ni na rubuta littafin nan ba. Kana ji na gaya maka malaman suka rubuta littafin, wanda suka yi zamani da shi da wanda suka zo bayansa. Kwanaki na karanta mana Allah manzala sallama sai da ya tsine wa Ibn Taymiyya a shafi na. Allah ya mana kariya da wahabiyanci da sharrin wahabiyanci. Sannan abu na 13, littafi na 13 shine akwai malami da ake ce masa Ibn Hajar Al-Haythami, ya ce wa iyyaka an tasga ila ma fi kutubi Ibn Taymiyyah wa talmizahu Ibn Qayyim al-Jawzi wa ghayruhuma mimman ittakhadha ilahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Yace ina hane ka akan littattafan Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim Jawziyya da wasu daga cikin almajiransu, ya ce mimman ittakhadha ilahu hawahu, wanda suka ɗauki Allahnsu shine son zuciyarsu. Wato su Ibn Taymiyyah, wato Ibn Taymiyyah ba ƙaramin shaidani ba ne. Yace to kar ka yadda, ina hane ka da maganganunsu na cikin littattafansu wanda suke da itikadin cewa ba sa bin Allah da manzon Allah sallama, zuciyarsu kawai suke bi, zuciyarsu kawai suke bi. Saboda haka wannan fa shine gidan Wahabiyawa da Taimiyawa gaba ɗaya. Yace wa adallahu Allah, Allah tabaraka ta'ala ya batar da su ala ilmin, akan ilimi, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sannan yayi khatma, yayi nuqda akan jinsu da zuciyar ba ta karɓi gaskiya ba, ba za su ko sun ji ba za su karɓa ba, ba za su ji gaskiya ba, sannan zuciyar ba za ta kudu su karɓa ba. Malaman duniyar musulunci su suka tafi akan wannan. Sannan abu na gaba, magana Ibn Taymiyya da yake cewa daga Ibn Qayyim Jauzi, a malamai shi ma suka ce wannan kaɗai ya isa Ibn Taymiyya fita a musulunci, ya kafirta, inda yake cewa annaru, ya ce qawlu man yaqulu yakhrujuna minha wa tabqa an-nara ala haliha laysa fiha ahadun yu'adhabu, hakahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, auzu billah. Ibn Taymiyyah ya hakaito cewa wuta, yan wuta su fita daga cikin wutan, kuma wutan ta kasance ta zama ta zauna a halin da take ciki, laysa fi ahadun yu'adhabu, babu wanda za a masa azaba a cikin wutan. Ma'ana a nan ya ce yan wuta in sun shiga wuta da su fita, idan yan wuta kuma suka fita a wuta shikenan, kaga duk abin da za a yi sai dai a yi, suka su riga sun fita. To ga nassin Qur'ani, wannan aqidan, wannan maganar Ibn Taymiyyah daidai da nassin Qur'ani wanda kafirai suke faɗa a cikin suratu Ali Imrana, suke cewa zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda.
Suka ce zalika bi annahum qalu, da wannan ne mutane suke faɗa, lanta masannan naru, wuta ba za ta shafe mu ba, ba za cinye ci mu ba, illa ayyam ma'duda, sai dai na kawai na wasu kwanaki ƙidaddagu, ma'adudat, wasu kwanaki ne kawai ƙidaddagu da aka ƙididdige iya kwanakin da wuta za ta ci ‘yan wuta a cikin wuta. Wannan Allah ya faɗi wannan cikin Suratu Ali Imrana. Akan itikadin kafirai. To shine Ibn Taymiyyah yazo yana ta yada wa al'umma musulmi. Jama'a, wannan kadai bai isa ka yadda cewa addinin kai musulunci Ibn Taymiyyah ba bai inganta ba. Saboda haka mun buɗe namban waya, namban wayan ma buɗe ke, duk wanda yake da tambaya zai iya bugowa ya tambayarsa a ba shi amsa. Kafin wani kira ya shigo, bari mu karanta maganar da ya zo a cikin Alfatawa Alhadithiyya, shafi na 203. Ya ce Ibn Taimiyya ɓatacce ne, wa dallahu kullahu ala ilmin wa katama ala sam'i wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah. Ibn Taymiyya da Allah ya batar da shi, ya rufe zuciyarsa da jinsa da ganinsa, aka sanya masa shamaki, aka sanya masa a iyaka. Saboda haka Ibn Taymiyya itikadinsa kenan, kuma musulmai sun san haka. Wa kadha zakara al-mujtahid at-Taqiyuddin as-Subki. Taqiyuddin as-Subki yana faɗa yana cewa fi kitabi ad-Durrul Mudi'a, a cikin ad-Durrul Mudi yake cewa amma ba'adu, a shafi na farko, safa na farko, shafi na farko, yace fa inna lamma ahadasa Ibn Taymiyya ma ahadasa fi usul al-aqidati, abinda Ibn Taymiyya ya haddasa a cikin aqidarsa, abinda ya kirkira ya faɗa, usulul aqaidi, na usul na ƙa'idoji irin nasa, wa naqdi min da'aim al-islami, sannan naqdi akan kiran ga musulunci, arkanin akan rukunan musulunci ya rusa su ya kawo nasa, wala qa'id ba'du wala qa'id ba'd, da wasu ƙa'idoji na daban bayan na musulunci, anna kullu mustatiran bi tabi'iyyatin kitabi wa sunna mazharan annahu da'in ila al-haqqi hadi ila al-janna, fakhraja min al-ittiba'i ila al-ibtida'i wa shazza an jama'atul muslimina bi mukhalafati al-ijma'. To kaji fa abin da Ibn Taymiyyah yi, ya rusa musuluncin kowa, duk wanda bai musuluncinsa ba to ba musulmi bane, inji Ibn Taymiyyah. Ya kori kowa a musulunci daga san musuluncin ɗakin babansa ne. Duk wanda baya bin sa to ba musulmi bane. To waye ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai bi Ibn Taymiyyah ba bai zo musulmi ba? Waye sa Ibn Taymiyyah kafirta dukkan musulmai gaba ɗaya? Waye aike shi? Ko da yake matsayin Ibn Taymiyyah a gurin almajiransa ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ibn Taymiyyah yana faɗan gaibu, amma Annabi sallallahu bai san gaibu ba. Gashi na cikin Uqudud Duriyya. Ina mamakin Wahabiya wannan. Sai ko mutum ko kunya baya ji sai ya ce wai zai magana da kai na ilimi. Wani ilimin me? Ko ya ce wai ai shehunan ku sun yi kaza. To shehunan mu suka yi me? Duk abin da shehunan mu suka faɗa muna karewa da kitabu suna, saboda shehunan mu wallahi ba jahilai bane, kuma ba zuciyan suka bi suka bautawa ba. A Allah suka bi.
Saboda haka nan ban waya buɗe yake. Za mu ba da minti 5 saboda ƙarfe 5 da minti 20 ma yanzu za mu yi sallan azhar a nan Najeriya insha Allah tabaraka ta'ala. Za mu ba da minti 5, duk kiran da ya shigo na tambaya sai mu amsa masa gwargwadon abin da muka sani, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da muke kalubalantar Izala shine ku faɗa musu, ku gaya musu, su zo su tabbatar da musuluncin Ibn Taymiyyah tukunna. Idan suka tabbatar Ibn Taymiyyah musulmi ne, kamar yadda muka tabbatar da malaman zamanin su sun ce Ibn Taymiyyah ba ma musulmi ba ne, to su faɗa mana a nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ɗaga muryanka. Kana zaune inda kake jin a program ɗin ba za a ji ka ba gaskiya. Sai dai ko da ka kashe wancan program ko ka matsa kusa da gurin. Saboda idan mutum zai kira ya kashe inda yake jin program ko ya tashi daga gurin. Kar ka damu da dole wai sai ka ji muryanka a cikin program ɗin. In ka gama, in ka zo sai ka ji. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata musulmai su fahimta. Ibn Taymiyyah shi ya kafarta dukkan musulmi gaba da har sahabbai Ibn Taymiyyah bai bari ba. Wannan aqida malam shine aqida musulunci? Musuluncin ina? Sai dai musulunci Ibn Taymiyyah na Wahabiyawa. Saboda babu wani dan izala zai zo yana maka wani magana, yana bubbuɗe ido, yana bubbuɗe hanci, tunda shi an koya masa ya zama ɗan ta'adda, ya raina kowaye, da ki mutum ma ya kashe mutum, yana ganin ba wani abu ne a gurinsa, yana ganin ba wani abu ne a gurinsa. Saboda haka ba haka ba ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barka da Kawo lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau. Da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Abdullahi Muhammad Sardauna.
Abdullahi Muhammad Sardauna daga ina?
Ina kiran ka daga jihar Kano, ta kaje Kalkata.
Daga jihar Kano, masha Allah. Na'am, me tambayar ka?
Yawwa, yanzu nake sauraron karatu live.
Na'am.
Yawwa, na ji kana maganar cewa wai akwai sanin Ibn Taymiyyah cewa ya san a cikin littafin sa Al-Qulutu Taymiyyah.
Na'am.
Ana cewa akwai wai maganar cewa Ibn Taymiyyah ya ce ya san gaibu.
Su da yawa ma.
Ko za ka iya kawo mana misalin kwaɗe kuma wani malami ne ya faɗa ya san gaibu?
Ba shi muke magana a kai ba. Abinda muke magana a kai
Eh.
shine malaman musulunci sun ce Ibn Taymiyyah aqidarsa aqidar kafirci ne. Saboda haka
Malaman musulunci kamar waye da waye suka ce aqidar sa aqidar kafirci ne?
Baka ji program ɗin da aka yi ba ne?
Eh.
Baka ji ba ne?
Na ji abu tarjamar malaman na kison malaman.
Baka ji sunansu ba ne?
Malaman zamanin sa. Na?
Baka ji duk wanda aka karanto, baka ji su ba?
Eh, ba samu na saurara complete ba, na samu daga tsakiya ne, ba samu na saurara ba.
Ikon Allah. To yanzu kana ganin za mu tsaya mu baka wasu malaman ko kuma dai za ka koma ka sake jin program ɗin kafin sai ka sake bugowa, tunda wannan ɗin ba shine kaɗai na ɗaya ba.
Ok, to shi kenan.
Eh, mun ba da malamai sun kai 15 mu'assaransa na zamanin sa suka tabbatar da aƙidan sama aƙidan kafirci ne, saboda ya kafirta dukkan musulmi gaba ɗaya.
Ibn Taymiyyah ne ya kafa da dukkan musulmai gaba ɗaya?
Eh, akwai barin baka littafi guda ɗaya ka je ka duba.
To. To.
In dai kai ɗalibin ilimi ne, akwai Saiful Jabbar Al-Maslul ala Ada'il Abrar.
To.
Yace Ash-Shaqi Ibn Taymiyya a jama'a ulama asrihi al ka je ka bibiya in